Nake so in isar. Ina son ‘yan uwa da Allah a ba mu hankali, saboda wata guguwa da ta taso, wanda wannan guguwar idan muka yi wasa, aka yi sakaci, aka ƙyale wannan guguwar, to haƙiƙa musibar da take cikwikwiye a cikin musibar, wato wannan guguwar, Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Kuma guguwa ce wanda idan aka ƙyale ta haka, malamai ba su wayar ma al'umman musulmi kai ba, sannan gwamnati ba ta ɗauki mataki tun nesa da ƙofa ba. Domin haka gwamnatinmu ta kasance tana yin sakaci, kaga guguwa tun tana yin ƙanƙanwa ba a take ta ba, sai ta girma ta zama to alaƙaƙai, sai kaga an rasa yadda za a yi ita. ‘Yan uwa masu girma, mu musulmai, kuma matsayinmu na musulmai mun sani cewa duk inda musulmi yake, in dai akwai wannan kalmar ta la ilaha illallah tare da shi, dan uwanka ne. Almuslimu akhul muslim. Musulmi dan China dan uwanmu. Aka ce musulmi wanda ya ansa sunansa musulmi shine wanda idan aka taɓa ɗan uwansa musulmi na bangon duniya na gabas, idan yana bangon duniya na yamma, ya fi jin raɗaɗi da zafin taɓa ɗan uwansa da aka. Wannan shine cikakken musulmi. Musulunci bai yadda ka fifita ƙabilanci akan ɗan uwanka musulmi ba. Muddin ɗan uwanka musulmi ne, ukhuwatul islam, ɗan uwantakan musulunci ta fi ƙabilanci. Aje ƙabilanci ake idan aka ce wannan musulmi ne, da Bayarbe, da Inyamuri, da Bahaushe, da kuma waye, a wurin Allah mu ɗaya ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya fi ku takawa. Wannan guguwar da ta taso, masu harka da social media za su iya leƙawa su ga abin da ta gani, kuma su ga abin da yake going yanzu a cikin social media. An samu wasu wanda Allah kaɗai ya san manufarsu, domin kai daga jinsu akwai wata mummunar ɓoyayyen manufa, kuma akwai alamun wani contract suka ɗauko na haddasa fitina a cikin al'ummar musulmai, more especially na arewacin Najeriya. Duk wanda yake harka da social media ya je ya duba a Facebook, Jarumar Hausa, da Hausa ake magana. Masu maganar kullum abin da suke ƙoƙarin yi shine tunzura Hausawa. Tunda yanzu an gama tunzura Fulani, ku duba processing da aka yi wurin tunzura Fulani. An daɗe ana da plan a ƙarƙashin ƙasa wanda ake ta amfani da shi, wanda har aka kai Fulani suka kai wannan bangon. Dukkaninmu da mun san lokacin da ake bin su riga-riga ana ƙwace musu shanu. Kuma ko yanzu da yawa daga cikin 'yan kidnapping ɗin za ka ji cewa wanda suka shiga hannunsu, za ka ji statement ɗinsu da yake fitowa, haushin ƙwace musu wannan dukiyar tasu ne yasa suke kubcewa yanzu. To an yi wannan. To kuma har yanzu sai dai a yi picking ɗin wasu ɗaiɗaikun mutane can da can da can, a tafi da su daji, a kashe na kashewa, a karɓi kuɗin fansa. Har yanzu ba a yi nasarar abin da aka so a yi ba wurin wato ƙwace musu shanu, a tunzura su su faɗo su yaƙi Hausawa. Ba a samu wannan nasara ba. Har yanzu ba inda aka yi yaƙi tsakaninsu. Sai dai kawai a ce wasu victim dai ɗaya biyu a can sun faɗa hannunsu, sun yi masu abin da suka yi masu, sun karɓi kuɗin fansa. To yanzu ƙoƙarin da ake kuma shine yanzu, tunda an gwada ta ɓangaren Fulani ba a samu nasara ba, to shine yanzu aka dawo ɓangaren Hausawa. In kana sauraron Jarumar Hausa ɗin nan, za ka rinka jin kalamai ne wanda ba daɗin ji, ba daɗin maimaitawa. Kullum ƙoƙarinsu za ka ji kullum lacca suke yi kala-kala. Akwai wata shaiɗaniyar mata, Allah ya tsine mata albarka. Kullum za ka ji tana fitowa tana maganganu na banza da wani namiji, amma ita matar ta fi kowa zaƙewa, kuma Bahaushiya ce gangariya suka ɗibo wannan contract. Suna maganganun banza, sannan ba inda suka fi dira suke ƙoƙarin wato ɗauko abin daga tushe, sai wato martaba da ƙimar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kullum ba abin da suke dabdala a kansa, suke ci mai mutunci irin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Mu ko Shehu Usman ɗan Fodiyo, duk wani musulmi a nan ƙasar, in dai kai musulmi ne na ainihi, kana ganin ƙimarsa, kana ganin darajarsa. Ba kuma abin da wani ɗan iska zai iya zuwa yanzu ya gaya mana akan Shehu ɗan Fodiyo, wai akan tarihin da muka sani na Shehu Usman ɗan Fodiyo, mu aje wannan tarihi mu ɗauki maganganun banza. Ƙarya ne wannan. A Cikin maganganun banza kuma idan suka kuma, wato the worst part of it shine idan ka je ka bi wannan pejin, idan kana duba comment comment na wasu jahilai da sauran 'ya'yan matasa wanda ba san tarihin Usman dan Fodiyo ba, za ka ga sun yi buying din idea din, suna faɗin cewa ya hakika shi Usman azzalimi ne, macuci, ashe dama haka yake. Wai duk kowane sarki na Hausawa idan ya je sai ya tumbuke, sai ya kawo sarkin Fulani saboda tsabagen kabilanci. Maganganun da suke faɗi na gaya muku ya wuce tunanin mai tunani, domin har suna siffanta ɗan Shehu Usman dan Fodiyo da ɗan luwaɗi, yana zina a cikin masallaci, yana kaza, yana kaza. In kai jahili ne sai ka ce kaya. Wanda Shehu Usman dan Fodiyo a ƙasar nan, ga dukkan wata fira da duk wani aƙida da ka sani na ƙasar nan, har ƴan Shi'a kowa na ganin kimarsa, har ƴan Shi'a kowa yana cewa na shi ne, domin Shehu Usman dan Fodiyo yadda ka san Annabi Ibrahim ne a cikin al'umma. Me yasa na ce muku yadda ka san Annabi Ibrahim ne? Annabi Ibrahim, Yahuda suna cewa nasu, Nasara Kiristoci suna cewa nasu, kowa da ka sani cikin manyan addinan nan na duniya kowa yana cewa Annabi Ibrahim nasa. Sai daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito ƙarar ya ce Annabi Ibrahim na musulmai ne. Ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba na Yahudawa ba ne, wala nasraniyyan, ba na Nasara ba ne. Hatta kafiran Makka, albarkacin Annabi Isma'il, kun san Annabi Isma'il shine asalin tarihin Qurayshawan garin Makka. Lokacin da garin Makka ya kasance dajin Allah, babu kowa a ciki, Annabi Ibrahim ya auri matarsa Saratu, ya zamanto sun yi shekara da shekaru babu haihuwa. Daga baya ya samu wata matar da ake ce mata Hajara, yana aurenta. Cikin hukuncin Allah sai gashi ta samu ciki. Tana samun ciki sai kuma kishi ya taso, rikici na yau daban na gobe daban. Da ta haihu sai rikicin ya ƙara ƙaruwa, saboda ka san mace in ba haihuwa akwai matsala. Da rikicin ya muni, sai Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi da ya ɗauki Hajara ya raba ta da Baitul Maqdis, Palestine. Ya ɗauko ta tun daga Palestine, ya ta keta wannan ƙasashe har sai da ya zo Makka. Lokacin Makka tana daji, babu kowa a ciki, ya aje ta. Yana aje ta da abincinta da ruwanta. Ta tambaye shi, Allahu amaraka an taf'ala hada? Shin Allah ne ya umarce ka ka aikata mana haka? Ya ce Allah ne ya umarce ni kawo ruwa. Ce to je ka, in dai Allah ne ya umarce ka da ka kawo mana, ba zai taɓa wulaƙanta mu. A gurguje, tarihin yana da tsawo. Hajara ita ce founder da ɗanta Annabi Ismail, su ne founder na Makka. Dalilin kuma da ya sa suka zamanto su ne founder na Makka, sai ya zamanto da ruwansu ya ƙare a cikin salka, sai ya zamanto ɗanta Annabi Ismail yana jin kishi, ta rasa ya za ta yi ta samu mai ruwa. Ta hau dutsen Safa, lokacin dutsen yana dutse dogo, ba yanzu da aka sassaƙe shi. Tana lillekawa ta ga ko za ta hango ruwa ko da daga nesa ne, ta je ta ɗauko don ta ba yaranta. Ba ta hango ba, sai ta hango dutsen Marwa, sai ta sauka, sai ta koma kan dutsen Marwa. Ta hau ta lalleka duk inda za ta iya leƙawa, ba ta ga ruwa ba. Ta sake saukowa sai da ta yi sawu bakwai. A sawu na bakwai din ne shine yanzu Safa da Marwa da ake hawa su bakwai, shine Allah ya mai da mu shi ibada. Asali mama Annabi Ismail ne ta fara. A sawu na bakwai tana gangaruwa sai ta yi tuntuɓe, tana yin tuntuɓe sai ta ga ruwa yana ɓuɓɓugowa. Ashe ruwan Zamzam ne Allah ya connected da shi tun daga aljanna. Ganin ruwa yana ɓuɓɓugowa sai take gaya mashi da yaren Ibraniyanci, tana ce mai "Zamzam, Zamzam." Ma'anan Zamzam shine dakata, dakata. Tana ganin kamar ruwan zai gudu ne ya bata. To albarkacin wannan ruwa sai zamanto dabbobin daji da tsuntsaye suna zuwa suna sha, da duk wurin babu ruwa sai ruwan. Wasu Larabawa 'yan Yaman, 'yan kasuwa, sun zo wucewa daga ƙabilar Yamama, sun zo wucewa sai suka hango tsuntsaye kuma ruwansu ya ƙare. Sai suka ce wancan tsuntsun duk inda ka gan shi baya nisa da inda ruwa yake, saboda haka mu je wurin za mu samu ruwa. Suna zuwa za su taɓa ruwa. Maman Annabi Ismail, lokacin Annabi Ismail ma ya girma, suka ce a'a, ba za ku taɓa mana ruwa, ruwa namu sai dai mu trade by barter. Mu ba mu da abinci, ku ba ku da ruwa, ku ba mu abinci, mu ba ku ruwa. Haka aka yi. Tunda suka ɗanɗana ruwa suka ji wani irin ruwa ne wanda a yankin gabaki ne babu ruwa mai kyau mai daɗi kamar shi. Wasu kawai sai suka zauna a nan wurin albarkacin ruwa. A nan ne Annabi Ismail ya ga wata yarinya su ya aura. Da ya aura, a cikinsu ne Kasance an fara samun tsatson Qurayshawa, domin kana ƙirga kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaka na 41 shine Annabi Isma'il. Duk wanda ya karanci tarihi ko da sira ne, Khulasatul Nurul Yaqin juz'ul awwal, wa yattasil nasabahu bi Isma'il bin wa bin Ibrahim alaihi salam. Dangantaka sa tana haɗuwa da Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ba shi muka zo yi ba. Ina da gaya muku, wato su ma Quraisha suna tutiya da Annabi Ibrahim, saboda su ma asalin su Annabi Ibrahim ne dan Annabi Isma'il, dan Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il shine asalin a genealogy na Quraishawa. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima, ya ce wa ma kana minal mushrikin. Mushrikai su ne Quraishawa Larabawa, domin su ba suna tutiya da Annabi Ibrahim. To haka ɗan Izala, Shehu Usman dan Fodiyo nasu, ko ka taba jin inda ɗan Izala suke sukan Shehu Usman? Ɗan Dariƙa, Shehu Usman dan Fodiyo nasu. Ɗan Kadiriya, Shehu Usman dan Fodiyo nasu ne. Hatta yan Shi'a, Shehu Usman dan Fodiyo nasu. Sai kai wani ya zo from nowhere wai yanzu ya rinka zagin Shehu Usman dan Fodiyo, ko mu ƙyale shi. Saboda haka muna kira gwamnati lalle lalle ta ɗauki mataki na gaggawa domin gano wa'innan mutanen masu wannan fejin. Ba wani wahala ya gare shi. A samu computer gurus, a samu cyber securities, wanda suka san cyber securities za su gano su waye. Sun san da wayar da ake amfani, sun san location ɗin da wayar take, sun san inda za a gano inda yake, a gano su, a kamo su. Lallai lallai su daina zagi mana Shehu Usman da kuma abin da suke ƙoƙarin yi shine a nuna ma Hausawa Fulani azzalumai ne tun asali. Ga shi cutar da Shehu Usman Fulatani ya ma Hausawa tun a tarihi, kuma ga cutar da Fulani suke ma Hausawa a yanzu, suke comparing da contrast, domin me? A wawantar da hankalin wawaye daga cikin, a jahiltar da hankalin jahilai daga cikin. Kuma ina kira, ba sai inda wannan bidiyon zai kai ba, ya kamata shugabanni na Izala da ɗariƙa da ma kuma waye su umarci mabiya cikin malamai a sassanya littattafan Shehu Usman dan Fodiyo don a fito da waye Shehu Usman dan Fodiyo. A rinka baiwa mutane da sauran matasanmu da sauran yara tarihin Shehu Usman dan Fodiyo don su san waye Shehu Usman dan Fodiyo. Mu ma nan insha Allah duk idan mun yi darasin, in Allah ya da za mu rinka ciratu wanda daga cikin tarihin Shehu Usman dan Fodiyo da wasu daga cikin maganganunsa a wasu littattafai nasa. Insha Allah muna wallafawa, muna bayani a kansa domin a san waye Shehu Usman dan Fodiyo. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farkar da mu, ya ganar da mu. Masu wannan mummunar makida da wannan mummunan kudiri, Allah ya kunyata su. Allah Tabaraka wa Ta'ala kai ya cika musu burinsu. Contract da suka karbo, Allah Tabaraka wa Ta'ala da su da wanda ya ba su contract din, Allah ya tona musu asiri. Allah ya gaggauta wulaƙanta su tun a duniya. Ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Mu sani Hausawa da Fulani abu ɗaya ne, dan juma ne da dan juma. Yanzu ko yanzu duk da wannan abu da yake faruwa, da yawa daga cikin mu za ka samu in ka bincika tarihi a gidanmu ko iyayen ko kakanninmu, sai ka samu akwai wani ma uwarsa ba Fulatana. Haka za ka samu mafi yawancin Hausawa akwai aure tsakaninmu. Wasu daga cikin matanmu ma Fulani. Ha?
Kamar yadda ka ce mana, wannan shiri ne, tabbas shiri ne.
Na.
Kuma matuƙar shiri, ba ɗan ƙaramin shiri suke ba.
Na.
Amma fa ba musulmi ba ne.
Yawwa.
Maguzawa ne.
Gaskiya ma.
Maguzawa ne. Waɗannan masu yin comment ɗin nan yawanci maguzawa ne.
Malam, kar mai saurin zuwa conclusion.
Suna amfani da sunan Hausawa.
Kar mai saurin zuwa conclusion. Ka san naka shi ke ba da kai, naka shi ke ba da kai. A nan kasan fa aka yi Mai Tatsine, musulmai ne kuma suka dinga kashe musulmai. A nan kasan aka yi Boko Haram, musulmai ne suka dinga kashe musulmai, suka dinga kuma kafirta musulmai. Din an ce maka wani musulmi an ba shi irin wannan contract din, sau nawa ake karɓar contract irin wa'innan daga Yahudawa don a haddasa bala'i a ƙasar? Kan mi saurin zuwa conclusion. Mun sani hakika makircin da musulunci yake fuskanta yana da yawa. Akwai maguzawa 'yan bazata, mun san su, wanda tuntuni su ma suka karɓi contract, suke ƙoƙarin mai maguzantar da musulmai, kuma suna ƙoƙari yanzu matuƙa a cikin Fulani ana ta kiristantar da Fulani ba dan gangani ba. Da mu wani malami cikin 'yan da'awa da ke yankin Katsina ya ambato wani gari tun daga Jibiya har ya shiga cikin bodan Nijar, har ya shiga Nijar, ya ce duk ƙauyukan da suke wannan bodan, ƙauyuka sun fi 50, Shekara 2 da suka wuce da an yi nasarar zama da su Kiristoci, mafi yawancin su kuma Fulani da ƙauyawa. Hakika mun san da wannan makirci kuma akwai su, amma kan me saurin zuwa conclusion kawai mu ce maguzawa ne sai mu je mu kwanta, ai ba musulmai ba ne. Amma dai musulman ake so a haɗa faɗa, musulmai dai ake so a haɗa faɗa. Kuma da mu da Fulani hanta ne da jini, ba za ka iya raba duk da wa'ina abubuwan da suke faruwa. Wallahi tallahi bayan da za mu rabu da Fulani. Ko duk yadda ka so bayan da za ka raba ka da su. Intermarriage ya haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu, sarauta, mafi yawancin sarautan ƙasashen Hausa za ka samu akwai gidan sarautar Fulani. Wani lokacin fasin fasin ake yi mako idan sarautar ta kubuce daga gidan Fulani ta koma gidan Hausa, haka a cakuɗe muke. Saboda haka kar mu yadda da wannan maganganun, kar ko mu yadda a yi amfani da wa'innan shaiɗanun a tunzura mu. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ganar da mu wa'innan makida da wannan makircin da ake shirya mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara tona masa asiri. Allahumma izzal islam wal muslimin. Na'am.
Na ce akwai rawa da mu ma matasa za mu taka, musamman masu amfani da kafafen yaɗa labarai irin su Yawa, irin su Facebook ɗin da sauransu.
Social media.
Ita wannan kafa Jaruma Hausa TV tana yawanci a Facebook take, kuma rawar da mu za mu taka bayan ku malamai faɗakarwar da kuka yi shine za mu iya reporting page ɗin a Facebook, domin ko da a ce kana yin wani abu ne na banza a duniyance, mutum zai iya reporting ɗinka wa Facebook ɗin cewa ga abun da kake yi, kuma in suka ga report ɗin ya yi yawa za su duba kuma za su rufe page ɗin naka.
Na'am.
Saboda haka kowane matashi zai iya zuwa ya je ya duba Jaruma Hausa TV, sai ya yi clicking, akwai wani three line a sama haka. In ya duba zai ga akwai report. In ka danna report ɗin za ka ga jerin abubuwan da suka sa za ka yi reporting wannan page ɗin. Wani zai ce sexual waye, wani Racism, wani kuma No, no, no.
Racism. Especially kaga wannan racism ne.
Violence.
Violence.
Yes, creating violence ko kuma religious wani abu da za ka gani a wurin, sai ka danna ka sending, zai je wurin su insha Allah.
Violence. Da Allah kun sake jin wani information din, duk masu mu'amala da Facebook kowa ya amfani da account ɗinsa ya shiga Jarumar Hausa TV. Idan ka shiga sai ka je can sama, akwai wani layi layi guda uku a can saman page, sai ka shiga. In ka shiga za ka ga inda aka sa report. Idan ka shiga report ɗin sai ka zaɓi religious violence ko? Sai ka danna. In ka danna zai je wa Facebook. Idan Facebook suka ga mutane da yawa daga ƙasar ana yawan kai wannan report ɗin, to za su rufe daga can automatically, za su rufe wannan page. Wannan ya kamata shi ma mu yi duk ta ko ina mu yaƙe su. Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yi gwagwarmaya, ku yi jihadi akan mushrikai bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, wa alsinatikum, da harshen. Babu kuma babban harshe kamar social media yanzu a gani. Allah ya mana muwafaqa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Kuma insha Allah daga yanzu duk idan muka zo karatu za mu riƙa amfani da irin mintuna na ƙarshe muna aika irin wannan sako.
Insha Allah.
Kuma akwai bayan Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo da ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa da su ma za su rinka ɗauka domin su rinka yaɗawa don saƙon ya je inda bai tsammani ba. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa saƙon ya kai kunnuwan waɗanda za su iya ɗaukan prompt action akan wannan wato matsala.
Ana akwai wani ma wanda aka turo ɗazu na gani na tura akwai wani group namu.
Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am.
Shi ma irin dole in ka buɗe Facebook ka ga abu da kana so da baka so ɗin nan duk zaka gan su akan page. To akwai inda aka tura zaka bi har ka je ka danna ka yi typing abun nan ɗin gaba ɗaya ba za ka sake ganin duk wani irin abun da ya shafi irin tsiraici.
Information. Tsiraici.
Ni wallahi tun ɗazu da na gani ban ga dai wani abun da ban so gani ba tun ɗazu ɗin. So eh, okay, insha Allah sai in taƙaita sosai.
Ok, tun da kai wannan. Bari mun tashi insha Allah za ka nuna mana domin mu ma mu ƙaru da wannan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil.